Assalamu alaikum mai sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin tambaya da ansa tare da naku Nasiru Sani. Shirin tambaya da amsa shiri ne da ke zuwa muku da wasu amsoshin tambayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana, kuma a kowanne mako yake zuwa muku a daidai lokaci irin wannan. A yau shirin tambaya da amsa zai kawo muku bayani ne akan tarihin kafuwar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch. Sai a kasance da mu a cikin shirin. To madalla, bisa al'adar shirin za mu fara ne da wannan tambayar wadda ke cewa don Allah a wace shekara ce aka kafa ƙungiyar Human Rights Watch? Kuma ita wannan ƙungiya a ina take samun kuɗaɗen da take gudanar da ayyukanta? Wannan tambaya ce da ta fito daga Rabi'u Nuhu na Bukka wadda ke karamar hukumar Bakori a jihar Katsinan Najeriya. Akan wannan tambaya ce wakilinmu na jihar Bauchin Najeriya Ibrahim Malam Goje ya tuntuɓi barista Yubi Darazau, ƙwararre kan dokokin ƙasa da ƙasa kuma lauya mai zaman kansa a jihar Bauchi da ke tarayyar Najeriya. Ga kuma yadda zantawar tasu ta kasance.
Ita wannan ƙungiya ta Human Rights Watch wato wata ƙungiya ce mai zaman kanta wacce ta sadaukar da kanta kan bincike, yaɗawa da kuma ganin an hana da dakatar da cin zarafin bil'adama a duniya, wato ma'ana human rights violations. Su suna faɗa ne da dukkan wani hakkin ɗan adam a taki. Kuma kamar yadda ka sani, su hakkokin ɗan adam na akwai wayanda ake kira fundamental, wato gaggagaggansu, wanda ya haɗa da 'yancinsa na ya rayu, 'yancin walwala, 'yancin faɗin albarkacin baki, 'yancin saurare, a saurare shi ma a ji me yake damunsa. Wayannan suna kaɗan daga cikin manya-manyan haƙoƙinsa, sun kai kusan guda 10 wayanda yake da su, wayanda su ne duk duniya ta yarda da su, ta amince da su cewa lalle wayannan haƙoƙi ne na ɗan adam. To a saman wayannan ko ƙasa da su zaka samu irin su 'yancin ya ci abinci, 'yancin ya sha ruwa ya sa abunan, 'yancin ya yi tafiya ya je, duka wayannan 'yanci ne na ɗan adam. Amma wayanda suka fi muhimmanci su ne kamar 'yanci na rayuwa, 'yancin faɗin albarkacin baki, 'yancin ya zaɓi addinin da yake so ya yi, ka gani, 'yanci na ya taru, abin da ake kira right of peaceful assembly, da kuma ya yi magana da 'yan jarida, shi ma duk 'yanci ne wanda yake duniya ta fahimce shi, ta gane shi, da kuma 'yanci na a saurare shi, wato fair hearing. Duka wa'annan suna cikin haƙoƙin 'yan adam wanda yake su wa'annan Human Rights Watch suke karewa.
Karewa. Yawa, to ita wannan ƙungiya yaushe aka kafa ta, ma'ana wace shekara aka kafa ta?
To ita wannan ƙungiya farko an kafa ta a 1978, kuma an samar da ita ce a matsayin Helsinki Watch. Akwai inda aka tuna akwai wani accord da aka yi, wato yarjejeniya da aka yi na Helsinki da su Soviet Union. To su sun zama ne an farko an kirkire ta ne a wannan 1978 domin su dinga sa ido su ga cewa shin Soviet Union tana bin ka'idojin da aka kafa na wannan yarjejeniya. To sai bayan shekara 10 kuma a 1988 sai wannan ƙungiya sai ta juye ta zama abin da ake kira yanzu Human Rights Watch. Ta kuma ce da ta sa ido ne wa dukkan wani cin zarafin bil'adama, take masa haƙƙi a duniya baki ɗaya.
A ina ne ofishi wato helkwatanta yake, kuma ayyukanta yana ko ina ne a duniya, ma'ana kowace ƙasar duniya?
Wato ita wannan ƙungiya tana da ofishoshinta a ƙasashe guda 100. A cikin waɗannan ofisoshi da suke ta akwai ƙudurori wanda yake duk inda ka je wayannan ƙungiyoyi, wannan ƙungiya duk inda take abubuwan da ta sa a gaba kenan. Su ne kamar ta tona asirin dukkan wani cin zarafin ɗan adam na farko a duk inda take a cikin wayannan ƙasashe 100 ɗin. Sannan bayan haka kuma tana tuhuman gwamnati.
Gwamnatoci a kan cin zarafin ɗan adam. In ta abin nan sai ta tona musu asiri, ta faɗi cewa ga irin abubuwan da ake yi a wayannan, an musu wannan, wancan an musu wannan, wannan an kulle su a fursuna ba tare da hukunci da sauransu. Duka tana bin wannan. Sannan kuma tana ayyana neman canja salo a gwamnatoci domin a tabbatar da cewa an kare a hakkin ɗan adam. Ofishinta na ƙasashe, kamar yadda na gaya maka, guda 100 ne a duniya, amma babban ofishinta yana Amurka, a birnin New York.
Nan ne headquarter kenan.
Yawa, headquarter ta, wato ma'ana headquarter shine yana birnin New York a ƙasar Amurka.
Ya take gudanar da aikinta ne? Takan dogara ne da samun rahoto na cin zarafin ɗan adam daga ɗaiɗaikun mutane ko daga gwamnatoci ko daga ƙungiyoyi na duniya?
Bayan wannan, takan dogara da rahoto, sannan kuma tana bincike. Takan yi bincike, takan sa kuɗi ta binciko bayanai da yaya aka yi, menene ya faru. Duk inda ta ji labari ko ta ji kishin kishin na wani abu da ya kama da cin zarafi, sai ta binciko. Tana amfani da dukiyar ta wurin ganin ta binciko wannan cin zarafi, sannan kuma ta bi ta ayyana a duniya cewa ga abin da yake faruwa tare da hujjoji, hotuna ne, bidiyo ne da sauransu. Duka tana amfani da waɗannan hanyoyi.
Mai tambayar ya buƙaci ƙarin bayani kuma akan kafofin samun kuɗin wannan ƙungiya ta Human Rights Watch.
To, ita wannan ƙungiya ta Human Rights Watch tana samun kuɗaɗen shiganta ne ta hanyar gudumawa daga wurin mutane ɗaiɗaiku da kuma ƙungiyoyi masu ra'ayi irin nata. Amma ba ta karɓa ko ta amince da wani gudumawa da ya fito daga hannun gwamnati ko wani ɓangaren gwamnati.
Sai dai daga ɗaiɗaikun ƙungiyoyi.
Ƙungiyoyi, mutane, individuals da kuma foundations da suke da similar abin nan da ita a objectives. Wana ƙungiyoyi wanda suke da ra'ayi irin nata na ganin an yi maganin human right violation, suna ba da gudumawa kuma tana karɓa. Amma gwamnatoci na ko'ina ne in sun ba ta gudumawa, ba ta amincewa da shi.
Amma kana ga menene hikimar ƙin karɓar tallafi ko kuma gudunmawa daga gwamnatocin ƙasashen duniya?
Eh, in ka lura a duniya gaba ɗaya, kusan wanda suka fi cin zarafin ɗan adam su ne ɓangaren gwamnatoci. Ko a ƙaramar hukuma ne, in ka je an kama wani an kulle, in Allah da za ka samu mai mulki ne kulle shi, ko shugaban ƙaramar hukuma, ko wani jami'in 'yan sanda, ba gaira ba dalili, ko kuma mai gunduma. To su in dai za su karɓi gudunmawa daga gunsu, kaga kuma ba za su iya faɗan cewa ga laifinsu ba. A Hausawa suna cewa bakin da ya ci baya magana. To don haka ne suke guje karɓan wannan haƙƙi, gudumawa daga wajen gwamnatoci, domin kusan su ne a ɓangare ɗaya, su kuma suna ɓangare ɗaya.
To sai mu je ga ɗaya ƙungiyar kuma, ƙungiyar Amnesty International. Ita kuma mece ce wannan ƙungiya, kamar yadda ka yi bayani akan Human Rights Watch?
To ita Amnesty International, ita ma kamar Human Rights Watch ƙungiya ce ta kare hakkin bil'adama ita a duniya gaba ɗaya. Amma ita an kafa ta ne a 1961. Kaga ta riga Human Rights Watch ma kafuwa da sama da shekara 10. Kuma an kafa ta ne a ƙasar Burtaniya, a United Kingdom. Akwai wani lauya mai suna Peter Benenson, shi ne fara kafa ta a matsayin ganin an sake mutanen da aka tsare su bisa aƙidansu, wato masu prisoners of conscience a lokacin. Su ne ya yi amfani ya kafa wannan ƙungiyar ganin an sake su. Kuma tana da membobi miliyan 10 a ƙasashe 150. Su ma ba sa amsar gudumawa daga wajen gwamnatoci, sun dogara ne su ma daga gudumawa da aka ba su, wanda mutane suka ba su. Yanzu kamar kai za ka iya nema adireshin ko kuma bankin Amnesty International ka tura mata gudumawa. In kuma ta ga baka da wani alaka da gwamnati, za ta iya karɓa. Amma in ta ga cewa kana da alaka da gwamnati ko kuma an mata kula a buhu ne, sai ta rubuto ta dawo ma da kayanka. So ita ma tana aiki sosai. In ka tuna, ita ta nemi da cewa a daina yin hukuncin aiwatar da hukuncin kisa a duniya gaba ɗaya. Maimakon haka a mai da shi, maimakon mutum ya je a kashe shi don ya kashe ko an yanke hukuncin kisa, to sai a mai da shi zaman fursuna, zaman waƙafi. So su ma aikinsu dai ganin cewa an kare hakkin bil'adama ne a duniya, kaman Human Rights Watch.
Me za mu iya cewa shine bambanci tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu?
To bambancin su dai basically shine lokacin da aka kafa su. Amma in ka duba, wannan tana aiki ne akan duniya gaba ɗaya, ita ma wannan tana aiki duniya gaba ɗaya ta sa a gaba.
To barista, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa waɗannan tambayoyi da ka yi.
To na gode sosai.
Gaskiya Da daɗi kowa kama gaskiya bai kunya mutane tabbata bai kunya mutane aiki na gaskiya kan bata da kanmu.
Malaman Najeriya kwairo na taboro kusan Allah guda ne, Ƙur'ani guda ne, ku babbaɗa da juna, ga ka kana musulmi, wancan kuma Nana musulmi, amma sai ka irke kun taro kuna ta yaƙi.
An gaida marigayi Alhaji Musa Ɗanƙwairo da wannan waƙa tasa. Da fatan mai sauraro ya fa'idantu da amsar da aka bayar akan wannan tambaya. Shirin tambaya da amsa ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Muna dakon tambayoyinku ta adireshinmu na imel akan RFI Hausa tambayoyi@gmail.com. Sai mun ji ka. Da wannan tambaya ce za mu je ga tambayar mu ta gaba, wadda Isuhun Daila Faki da ke jihar Kaduna ya aiko mana, wadda ke cewa don Allah ku bani tarihin gadar Jaba da ke kan hanyar jihohin Niger da Kwara. Shin a wace shekara aka gina ta, kuma a zamanin wani mulki aka samar da ita? Wakilinmu na jihar Niger tarayyar Najeriya, Ismail Karatu Abdullahi, ya zanta da Farfesa Muhammad Tijjani Naniya, masanin tarihi daga tsangayar tarihi na Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya. Ga kuma yadda zantawar tasu ta kaya.
Garin Jaba dai ana cewa wani Bayarabe ne mayaƙi ya kafa shi a shekara ta 1735, wato lokacin tsohuwar daular Oyo kenan. To ita kuma gadar Jaba tarihinta ne ya samo asali ne daga zuwan Turawa. Lokacin da Turawa suka zo suka kama yankin da ake kira Najeriya, wato akwai kudancin yankin, akwai kuma arewacin yankin. Kudancin yankin shine ya haɗa da Yarabawa da ƙananan ƙabilu na can gindin ruwa da kuma Inyamurai. Arewacin kuma yankin shine wanda ya haɗa da daular nan mashahuriya ta Sokoto da daular Borno da ƙananan ƙabilu, to su ne a arewaci, waɗancan kuma a kudanci. To Turawa da suka zo suka kafa suka da tsari, suna so su haɗe kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya. To amma tafkin Niger, wato kogin Niger, ya raba su. To shine suka yi ƙoƙarin su haɗe su yi gada. Wannan gada wato sun ɗauko gada ta jirgi ne na farko, jirgin ƙasa. Tun daga Legas suka zo Ibadan, daga nan kuma suka zo Baro, wato a Kwara. To daga 1909 zuwa 1911 shine suka yi ƙoƙari suka gina gada ta jirgin ƙasa a kan wannan kogin, suka haɗe shi ya zo arewacin Najeriya, wanda shine suka taho da shi har suka kawo shi Kano. Shine ake cewa an kawo wato layin dogo Kano 1911 zuwa da 12.
To ranka ya daɗe, a lokacin wani shugaba aka fara ginawa, sannan a lokacin wa kuma aka kammala?
An fara gina wannan gada kamar yadda muka faɗa tsakanin shekara ta 1900 da kusan shida kenan, domin shi ne lokacin Lugard kafin ya tafi a canja masa aiki ya koma Hong Kong, shi ne fara ƙoƙarin matso da layin dogo ya taho domin a haɗe shi da arewacin Najeriya. Aƙalla an ɗauki shekaru kimanin 7 ko 8 ana gina wannan gada, domin tana da tsawon kilomita kusan 12 ne. To saboda haka ba ƙaramar gada ba ce. Sannan kuma a zamanin su Lugard aka fara yin wannan aiki, aka kammala, aka haɗa da ya zo ya haɗe da Kano wajen 1911 zuwa da 12. Amma sai 1915 duk aiki na ayyukan na wajen ya kammala gaba ɗaya.
Menene tasirin wannan gada daga wancan lokaci zuwa yanzu?
Wato tasirin wannan gada yana da muhimmanci ƙwarai wajen wanzuwar Najeriya ma gaba ɗaya. Da ba a yi ta ba, to gaskiya zai wahala sadarwa tsakanin jama'a jama'a da jama'a na wajen sha'anin kasuwanci da kuma zirga-zirga ababen hawa ta yiwu tsakanin kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya. Saboda haka wanzuwarta shine ya ba wa Turawa damar hamma a ce za a haɗe mulkin arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya, wanda aka shugaba wato Lugard Da ya dawo 1911 zuwa da 12, Turawan mulkin mallaka suka ba shi aikin da ya haɗe mulkin waɗannan ƙasashe, don da ƙasashe ne guda biyu, da kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, haɗe su zama ɗaya. Mafi yawan kasuwancin arewacin Najeriya wato ta Sahara ake bi a yi da Larabawa na arewacin Afirka. Amma da Turawa suka zo, su daga kudu suka taho ta teku. Saboda haka suna son su canja kasuwanci zuwa kudu, wato maimakon a tafi arewa ƙasashen Larabawa na yanzu a dawo a riƙa yi zuwa kudu, tunda a nan headquarter Turawa yake a Legas. To shi ne amfanin wannan gada da aka yi. To duk sai aka janye hankalin 'yan kasuwa, sai aka tabbatar da cewar duk kayan da za a kai ƙasashen waje to ta kudu za a kai su, wato kudancin Najeriya za a kai, domin a je matattarar ruwa na teku inda jirage suke sai a ɗiba a kai. Wannan shi ya kawo karyewar kasuwanci tsakanin wato ƙasashen arewa da ƙasashen Larabawa ta hanyar Sahara.
Ganin irin daɗewa da wannan gada ta yi, a matsayinku na masana kuna ganin ya kamata a sake gina ta?
Gaskiya wannan gada ta daɗe matuƙa da gaske, domin kusan shekara 100 da kusan 20 da wani abu kenan yanzu. To shi a tarihi ba a yin abu sai in buƙatar hakan ta taso. Idan kai ƙoƙari kai abu buƙatar ba ta taso ba, to za a iya samun matsala. Kuma musamman mu rauni da muke da shi wajen lalatar da abubuwa, idan muka abin bata jawo hatsari ba tukuna, to me yasa za ka gyara? In ka tashi gyaran sai ka kawo injiniyoyin da sai a samu matsala ana yi, sai ka ji kuma an shiga cikin matsala a Najeriya. Najeriya muna da wata matsala, shine sai mu rushe abu mai kyau, amma kuma wanda za a sa ya maye gurbinsa sai zama ce kuma an shiga matsaloli. Idan dai akwai matsala ta game da gadar, to sake gina ta ai ba laifi ba ne. Amma ko za a sake ginawa, waɗansu na wata hikima, wannan ai tarihi ce, ba canja ta za a yi ba, sai dai za a iya mata faskurima ko kuma a gina wata sabuwa, ita kuma wannan ajiye a batta domin kafa tarihi da cewa ta nan aka samo asali kuma ta nan aka haɗa kudancin Najeriya da arewaci.
Daga ƙarshe, Farfesa Naniya, wani abu ne na tarihi da za ka so ka sanar da masu sauraronmu, ƙila ma ba su sani ba, wanda ke tattare da wannan gada ta Jaba?
Muhimmin abu na tarihi game da Jaba ita kanta shine Jaba ita ce wato headquarter arewacin Najeriya ta biyu da Turawa suka kafa. Lokacin da Turawa suka zo suka fara harka na neman gindin zama, musamman sun zo sun zauna a Lakwaja 1850. Sannan lokacin da aka ba su wato wani taro da aka yi da na duniya da ake cewa su Turawa suka yi don kada su yi rikici a tsakaninsu, ake ce masu Berlin Conference 1884, ƙarshen da 84 zuwa 85, inda aka ce an yarda Ingila ita ce za ta shugabanci, za ta lura da wannan yanki wanda ake kira Najeriya. To sai aka kafa wani kamfanin Royal Niger Company. To shi wannan kamfani shi aka ba shi mulkin wannan waje, shi ne kuma ya maida Lakwaja babbar headquarters. Daga nan suke ƙoƙarin su haɗa tsare-tsaren da za su mallaki sauran yanki, musamman na arewacin da ta zama Najeriya. To lokacin da kuma Lugard aka kawo shi domin ya tabbatar da cewar yankin arewacin da ake kira Najeriya, arewacin Riba kogin Niger, ya zama a janyo shi a ƙarƙashin mulkin Turawa, wato daular Sokoto, daular Borno da kuma sauran dauloli na ƙananan ƙabilu. 1898 aka kawo Lugard ya wannan aiki. Shi ne da 1900 daidai ya ce ya tabbatar da cewa arewacin Najeriya ta zama a ƙarƙashin mulkin Bature, ya ba da wannan sanarwar. To a lokacin sai ya kasance cewar ya taso daga Lakwaja sai ya dawo garin Jaba domin a arewa yake. Aka zo Jaba ta zama headquarter 1900 zuwa da 901, da kuma aka yi 1902 sai suka matsa daga Jaba suka sake wa arewa, suka zo garin Zungeru, nan ma shi kamar da su shine headquarter Turawa.
To madalla. Da wannan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri na tambaya da amsa a madadin sashen Hausa na Radio France International da kuma wakilanmu Ibrahim Malam Goje da Ismail Karatu Abdullahi, dukkaninsu da ke tarayyar Najeriya, da suka taimaka wannan shiri ya zo muku cikin nasara. Naku, Nasiru Sani ke cewa mu kasance lafiya.